نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata da Allah mai kowa mai komai zuwa ga misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na Juma'a 24 ga watan Ramadan 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 13 ga watan uku 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa a cikin garin Potiskum a jihar mu ta Yobe, Najeriya. Muna ci gaba da tafsiri a cikin sura ta 53, Suratul Najm. Jiya ina tsammanin ko aya ta 17 ko 16 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma zagal basaru, ganinsa sallallahu alaihi wa sallama bai kauce ba, wa ma ɗaga, sannan bai wuce iyaka ba. Ganin nasa bai kauce daga inda ake so ya kalla ba, sannan kuma wa ma ɗaga, bai wuce iyaka ya kalli inda ba nan ake son ya kalla ba. Laqad ra'a, hakika tabbas ya gani sallallahu alaihi wasallama, min ayati rabbil kubra, daga ayoyin ubangijinsa al-kubra ala wazni fu'la, waɗanda suke manya-manya. Ya kalli manya-manyan ayoyin Ubangiji a daren Isra'i da Mi'raji. Ya ga abubuwa kala-kala daga manya-manyan ko mafi girman ayoyin Ubangiji. Duk dai wannan bayani ake yi akan abin da ya faru a daren Mi'raji, wanda hadisin Mi'raj wanda yake cikin Sahihul Bukhari, yake cikin Sahihul Muslim, ya ƙunshi bayanai filla-filla na yadda Isra'i da Mi'raji ya kasance tun daga tashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwansa Baitul Maqdis, da kuma tashi da aka yi da shi zuwa sama, da abubuwan da ya gani a kowace sama, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa ta bakwai, da mala'ikun da ya haɗu da su, da zuwan Sidratul Muntaha, da abubuwan da ya gani a Sidratul Muntaha, har kuma ya je a wato inda wato ba wani wanda ya taɓa wucewa sallallahu alaihi wa alihi sallama, inda ya karɓo salloli ya je fadar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine Allah yake ba mu labari cewa ma zagal basar wa ma tagha, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Allah ya ce:
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى.
Kuma a cikin waɗancan ayoyi za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskoki mafiya girma.
Wadda ba wanda ya samu wannan tazkiyar, ya samu wannan tsarkin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsarkake furucinsa, ya ce: "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha." Sannan Allah madaukakin sarki ya tsarkake zuciyarsa, wato ya ce: "Ma kazabal fu'adu ma ra'a." Sannan ya tsarkake ganinsa, ya ce: "Ma zagal basaru wa ma daga." Wannan ƙarshen taskiya kenan, an tsarkake shi ta fuskar harshensa, ta fuskar furucinsa, haka kuma aka tsarkake shi ta fuskar zuciyarsa, sannan aka tsarkake shi sallallahu alaihi wasallama ta fuskar ganinsa. Wannan wato babu wanda ya samu irin wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce: "A fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra?" Ku bani labarin gunkin Lata, wal Uzza, da gunkin Uzza, wa manata thalithata al-ukhra, da gunkin Manata wacce ita ce ta ukunsu. Alakum zakar wa lahul unsa. Wato gunkin Lata tasniya ne daga Allah, sai wato suka mai da sunan, suka yi ta'anisinsa don ya zanto yana nuni zuwa ga gunkinsu ta mace, shine Lata. Haka Al-Uzza kuma ta'anisi ne na sunan Al'aziz, suka mai da shi ya koma sunan gunkinsu ta mace. Haka Manata kuma ta'anisi ne na sunan Allah Almannan, suka yi ta'anisinsa ya koma Manata, suka sa wa gunkinsu da suke bauta mata. Ita Lata tana Ta'if, kabilar Saƙif da yaransu su ne suke bautawa gunkin Lata. An yi masa ƙaton gida, kuma shi kuma na Ƙuraishawa ne da sauran 'yan kanzaginsu. Shi kuma yana tsakanin Maka da Ta'if. Shi kuma Manata na Ausu da Khazraj ne, yana can Kudait. Kudait kuma shine in ka bar Maka ga hanyar Madina za ka samu a Kudait, to a nan ne gunkin Manata yake. Saboda haka Ausu da Khazraj da sauran Larabawa da suka bi su akan shiriritarsu su ne suke bautawa gunkin Manata. Waɗannan gumakan gaba ɗayansu, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa an rushe su bayan an yi fatahu Makka. Ya aika da Khalid ibn Walid, ya aika da Al-Mughira ibn Shu'ba da kuma Abu Sufyan ibn Harb, ya aika su zuwa Ta'if, sun je sun rushe gunkin Lata. Ya aika da Khalid ibn Walid, ya je can inda gunkin Uzza yake, ya rushe shi. Amma bayan da ya dawo, manzo Allah ya ce: "Ina, ai ba kai komai ba." Shi da ya je kawai mutum mutumin ya gani ya rusa, sai ya ɗauka shi kenan an gama da gunkin Uzza. Manzo Allah ya ce: "Ina, ai ba ka gama da Uzza ba." Da haka da ya koma sai ya samu wata mace ce a ɓoye a cikin ɗakin wanda ta taje gashinta, tana da wani yanayi na ban tsoro, je ya fille mata kai. To da ya dawo shi da manzo Allah ya ce mai: "Tilka Uzza, yanzu kan ka kashe Uzza." Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aika da Ali ibn Abi Talib, ya tafi can Kudai, ya je ya rushe gunkin Manata. Waɗannan gumakan guda uku, wato Larabawa kowanne sun yi ƙaton gini wanda yake kamanceceniya da Kaba, kuma an rufe shi, wanda shi ma ana ziyartarsa, ana yanke yanke, ana abubuwa na shirka da kafirci da neman albarkar wannan gunki. To wannan sunaye da suka kirkira, a ciki akwai ta'addanci na juya sunan Allah a yi ta'anisinsa, wato a mai da shi sunan mace, da kuma ƙirƙirar wato wani abun bauta da za a sanya shi a matsayin kishiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi da Allah ya ce: "A fara'aytumul Lata wal Uzza wa manata salisata al-ukhra, alakum az-zakaru wa lahu al-unsa." Shin yanzu ku kwa ke banta Da azzakaru, ‘ya'ya maza, walahul unsa, shi kuma Allah ku jingina masa ‘ya'ya mata, domin su kafiran Qurayshawa suna da'awar cewa mala'iku mata ne, sannan kuma ‘ya'yan Allah ne. Wanda wannan a ciki akwai ƙarya guda biyu. Ƙarya ta farko, da'awar cewa su mala'ikun mata ne, da haka Allah ya ce ashhadu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inathan ashhadu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Akwai ta'addanci, da'awar cewa su mala'ikun mata ne ta'addanci ne. Ta'addanci na biyu kuma shine da'awar cewa su ‘ya'yan Allah ne, shi ma wannan ta'addanci ne. Shine alakumuz zakaru, ku yanzu kwa keɓanta da ‘ya'ya maza, wala hulunsa, shi kuma Allah wato ku yi da'awar nasa ‘ya'yan mata ne. Tilka izan kismatun diza. Kenan wannan ya zama rabo ne na zalunci, domin su a wajen su ya mace tawaya ce. Wa iza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Saboda haka su a wajen su ya mace tawaya ce, amma kuma saboda tsabar rashin kunya da tsaurin kai sai suke jingina wa Allah ‘ya'ya mata, a daidai lokacin da su suke keɓance kawunansu da ‘ya'ya maza. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce tilka izan kismatun dhiza, wannan ya zama rabo ne kenan wato na zalunci, ja'irin rabo. Su sun keɓe, sun ware wa kansu abin da suke gani shine cikakke, shi kuma Allah suka jingina masa abin da wato a suke kyamarsa, suke ganinsa a matsayin tawaya. To kuma ya zo cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, game da Lata, a cewa Lata ɗin nan sunan wani mutum ne, sunan wani balarabe ne. Kana yalittu sawiqa lil hujjaj ko lil hajj, ya kasance yana farau farau yana raba wa mahajjata. Ya samu garin alkama sai farau farau da shi, ya jika shi da ruwa, saboda haka a saka shuga, sai ya riƙa raba wa mahajjata. Ma'ana mutum ne mai ihsani, mutumin kirki. Da haka da ya mutu sai suka ga cewa mukafa'ar da za su masa, sakayyar da za su masa shine su yi mutum mutuminsa su koma bauta masa. Da haka suka yi mutum mutuminsa. Shi yasa ma wasu suka karanta da Lata, an gane, wato da yi wa ta'un din shadda.
Da ya mutu sai suka yi wato mutum mutuminsa, suke bauta wa wannan gunkin nasa a matsayin cewa wannan kyautatawa ne gare shi, wanda wannan kuma an yi wa mutanen kirki da dama, kamar yadda kuma ya zo cikin Sahihul Bukhari din daga wato Abdullahi dan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, a cikin kitabu tafsir, a cikin Suratu Nuh alaihi salatu wassalam, wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wala suwa'an wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra. Yace hazihi asma'u rijalin salihin min qaumi Nuhin alaihi salam. Cewa wannan sunayen wasu salihan bayi ne wanda sun shahara da nagarta, bayan sun mutu sai mutanen su suka yi alhinin rabuwa da su, daga ƙarshe suka sassaka mutum mutumin sa. Ashe wannan dama ya nuna cewa sunna ce ta kafirai yin haka. Allah ya ce:
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in hiya, wannan ba komai ba ne, illa asma'un, face waɗansu sunaye waɗannan da aka ambata, Lata da Uzza da Manata, In hiya illa asma, waɗannan ba komai ne ba face sunaye, sammaitumuha, da kuka kirkire su, kuka kage su, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku da kakanninku, ma anzalallahu biha min sultan, wanda Allah bai saukar da wata hujja kan haka ba, cewa za a iya bauta musu ko za a iya rikon su a matsayin alloli ababen bauta. Shine ma anzalallahu biha min sultan. In yattabi'una, ba komai suke bi ba cikin bautar waɗannan gumakan nasu, illa zanna, face zato da kuma taqlidul aba. Saboda haka ba wani abu ne da suka gina shi akan wata hujja ko dalili ba. In yattabi'una illa zanna wa ma ta'awal anfus, da kuma biyewa son zuciya, abin da zuciya ke saka wa mutum, abin da zuciya ta karkata gare shi. Walaqad ja'ahum, hakika tabbas ya zo musu. Allah ta'ala ya ce walaqad ja'ahumul huda, hakika tabbas shiriya ta zo musu, min rabbihim, daga ubangijinsu. Ma'ana hujjoji sun riga sun zo musu daga Allah, an bayyana musu hakikanin bata da suke kai dangane da bautar waɗannan gumaka, amma suka biye wa san zuciyarsu, suka ƙi su bi wannan gaskiyar da aka bayyana musu. Allah ya ce:
أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى.
Malamai sun yi zantuka biyu game da am. Wasu suka ce am ɗin nan ma'anarta hal ne, hallil insani ma tamanna, shin yanzu mutum duk abin da ya burata sai ya tabbata gare shi, sai ya samu wannan abin da ya yi burin? Ai laisa bi amaniyyikum wala amaniyyi ahlil kitab. Don bautar gumaka ta ginu ne akan tamanni, akan buri na banza da wofi, domin suna buri kamar yadda suke riyawa cewa waɗannan gumakan za su cece su, ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, cewa za su sama musu shiga a wajen Allah subhanahu wata'ala, za su cece su a wajen Allah subhanahu wata'ala. To wannan burin su ne. Shine Allah ya ce a amlil insani ma tamanna, shin mutum duk abin da ya burata ne yake samu? Ai ba duk abin da kai burinsa ba ne yake zama haka, yake tabbatuwa. Don haka wannan burin nasu, abin da ake so a gaya musu, buri ne da ba zai taɓa tabbata ba. Shine ma'anar hal kenan. Wasu suka ce a'a, ma'anar am, wato am ɗin ma'anar ta bal, amlil insani ma tamanna, bal lil insani ma tamanna. Shi mutum yakan gaskata abin da ya yi buri sau da yawa, abin da ya sa a zuciyarsa ya ɗauka cewa lalle kazan haka ne, sai shaidan ya zo ya riƙa wasa da hankalinsa, yana nuna mar abin kamar haka ne. Ce za masu bautar gumaka sai su zo su faɗa a gaban gumakan nasu su roke su, kamar yadda Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi cikin Ka'ida Jalila fi Tawassul wal Wasila. Da yawa batattu masu bautar kaburbura da waɗanda suke bautar abin nan taurari da wanda suke bautar tsumburbura da makamantansu, sukan maganin wasu abubuwa na ababen mamaki dan shaidan ya ƙara dulmiyar da su. Shine lil insani ma tamanna. Wai Bahaushe ya ce tsafi gaskiyar mai shi. Saboda haka idan mutum ya yi imani da wani abu ya ɗauka haka ne, saboda haka sau da yawa sai shaidan ya zo ya ƙawata masa wannan, kuma ya riƙa nuna mai hakan ɗin ne, ko ba haka ba? Irin masu aiki da maƙeran nan da makamantansu, sau da yawa za a ce ai ta kama wani ko ta yi, saboda su sun yadda, ko ba haka ba? Da irin masu tsafin nan da zaka ga kwanan baya wai an yi sata, an nuna wasu sun shiga layi an je wajen wata bokanya, saboda haka ta sa mutane mata ne a junansu ko a gidan biki ne ko menene suka yi abin, ta ɗauko wani abin tsafi wai kama mutum yake. To saboda haka irin wannan mutum, tunda su sun yi imani da abin, ita ma ta sa a ranta, shine lil insani ma tamanna. To irin wannan abin da mutum ya sa a ransa ya gaskata, sai kaga yana iya faruwa da gaske, sai ya je ya kai wasu bukatunsa, sai ya ga kuma ga bukatun sun biya. Saboda haka sai wannan ya ƙara gamsar da shi cewa fa abin da yake kai ɗin nan haka ne. Har ma kamar da Shekul Islam ya kawo, da yawa masu bautar kaburbura za su je kaburburan nan da suke bautawa, sai su iya ganin wani abu, wani ma iya ganin abinci ko wani abu da makamantansu. Wannan ya ƙara nutsar da shi, saboda shaidan ne kila zai je shi ya sato plate ɗin abinci a wani restaurant ya ƙara ajiye masa. Saboda haka shi kuma ya gani ya ce to kaga fa shikenan, wannan ku duk albarka ce, albarkar Shehu kenan, sai ya ɗauka shikenan ya ƙara nutsewa cikin bata. To shine amlil insani ma tamanna.
To kowanne, wato ita wannan am din za ta iya ɗauka. Am lil insani ma tamanna falillahi al-akhiratu wal ula. Sai dai mafi yawa sun tafi akan ma'anar tahalli, shin mutum yana samun duk abin da yayi buri ne? Ai ma kulli ma ya tamanna al-insanu yudriku, ba duk abin da mutum yake buri yake samu ba. Sau da yawa kana burin abu kuma kai ka san wannan burin ba zai tabbata ba, kamar yadda ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya musu: laysa bi amaniyikum wala amani ya ahli kitab. Saboda haka falillahi al-akhiratu wal ula, lahira, al-akhiratu lahira, wal ula da duniya gaba ɗaya, lillahi mallakar Allah ne. Da haka duk wanda zai nemi wani abu ya nema wajen Allah. Duk mutumin da ya bar Allah ya koma ya fake da wani, yake tsammanin shi zai masa, to ya bata, ya halaka. Yana da kyau wannan akidar ta tauhidi ta shiga zuciyar kowane musulmi. Duk abin da kake nema ne mai shi wajen Allah. Kar ka yadda ka bata lokacinka da sunan biye ma cewa zaka nema a wajen mala'ika, ko zaka nema a wajen wani annabi, ko zaka nema wajen wani wali. Kana bata lokacinka. Kai tsaye, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka roƙa, ka roki Allah. Zaka nema agaji da taimako, ka nema a wajen Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aqidar da take tabbatarwa kenan. Ina jin an gane. Saboda haka duk wanda ya bar Allah ya kama wani Allah, mala'ika ya kama, wani annabi ya kama, wani waliyi ya kama, ya yaudari kansa, ya ɓata lokacinsa. Asali akidar tauhidi ta musulunci ta zo ne don ta rushe duk wata wasiɗa, duk wani tsari da za a sa tsakanin Allah da bawa. Akidar musulunci ta tauhidi ta zo ne ta rushe shi. Kai tsaye ka tunkari Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika dinul Qayyim walakin aksaran nasi la ya'lamun. Wannan shine miƙaƙƙen addini, amma da zarar ka tsaya kana kallon dama ko hagu, to ka yaudari kanka, ka ɓata lokacinka. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce falillahi al-akhiratu wal ula. Allah ya ce:
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Mala'iku ɗin nan duk kusancin da suke da shi da Allah, wanda Allah da kansa ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Duk wannan matsayin da suke da shi a wajen Allah, dan Allah ya tabbatar mana ba a buƙatar ka sanya wata wasiɗa tsakaninka da shi. Kai tsaye ka kai masa buƙatunka, kai tsaye ka tunkare shi. Allah ya ce wa kan min malakin, mala'iku nawa ne da yawa daga mala'iku makusanta Allah, fis samawati, waɗanda suke sama, la tuguni shafa'atuhum shay'an, cetonsu ba zai amfanar da komai ba, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai bayan Allah ya riga da ya yi izini da shi wanda zai yi ceton, wa yarda, ya yadda da wanda za a cece shi din cewa a cece shi. Ma'ana kenan in ka fahimci wannan, ashe ko mala'ika bai halatta ka riƙe shi ka riƙa kai masa buƙatar ka da sunan kana neman ceto a wajensa ba. Duk da cewa 'yan fadar Allah ne, to amma ceton ba a hannunsu yake ba. Da haka shi Allah falillahi al-akhiratu wal ula, shine mamallakin komai. Da haka in zaka nema, ka nema a wajensa. Shi in ya ga dama sai ya ce mala'ikan ya cece ka, domin shi mala'ikan ba wai shine zai zaɓi wanda yake so ya ceta ba. Da haka in ka riƙe shi ka canki iska. Mala'ika fa kenan fa, wanda su ne makusanta Allah da nassoshin Qur'ani, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta bayyana wa bal ibadun mukramun, in ji Allah, bal ibadun mukramun, da suwa? Da mala'iku. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtaba wa hum min khashyatihi mushfiqun. Saboda haka wato ba sa mallakar komai, komai da komai mallakar Allah ne. Don haka ka nema a wajen Allah. Shi yasa ya ce bal lillahi shafa'atu jami'a, shi ceto gaba ɗayansa mallakar Allah ne. Domin shi ne abin da yasa su mushrikai suke bautar wani Allah, wai saboda wannan wani Allah ɗin ya cece su. To sai Allah ya ce ceton mallakarsa ne. Da haka in zaka nema, ka tsantsanta bauta ga Allah, ka nufi Allah kai tsaye ka nema a wajensa. Idan Allah ya ga dama, to sai ya ba da ceton naka, domin su masu yin ceton ba wai su ne suke yin yadda suka ga dama ba. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Haka Allah ce, wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Ceto baya aiki a wajen Allah, baya amfani sai ga wanda Allah ya masa izini. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Saboda haka duk wannan yana nuna cewa ceto gaskiya ne, amma mallakar Allah. Shi yasa ya ce illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha. Shi wanda zai yi ceton sai an bashi izini. Shine manzon da zai yashfa'u indahu illa bi izni, sai an bashi izini. Sannan shi wanda za a ceton kuma shi ma Allah ne zai ce a je a cece shi, sai Allah ya yarda da shi. Shine wato illa min ba'di an ya'zana Allahu lishafi'i wa yarda anil mashfu'i. Sai bayan Allah ya yarda da shi wanda zai yi ceton, an ba shi izini, an ce yayi, sannan shi wanda za a ceton kuma Allah ya yarda cewa a cece shi. To ashe kenan duk wannan zai nuna maka ceton da masu ceton da wanda za a ceton duk kayan Allah ne. Saboda haka duk wanda zai nemi ceton ya nema a wajen Allah. Idan wani ya bar Allah ya koma ya kankame wani Allah, ya ɗauka cewa shi ne mamallakin ceton, shi zai cece shi, to wannan bai fahimci Qur'ani ba, ya bata wa kansa lokaci. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Na.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Allah ta'ala ya ce innal ladzina la yu'minuna bil akhirah, lalle waɗanda ba su yadda da lahira ba, la yusammuna al mala'ikata, suna kiran mala'iku, suna ambatan mala'iku, tasmiyatal unsa, suna sa musu sunayen mata, suna da'awar cewa mala'iku mata ne. Wa ja'alul mala'ika allazina hum ibadur rahmani inasan ashhadu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Shine la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa wa ma lahum bihi min ilm. Kar fa ka ɗauka sun gina hakan ne bisa wani ilimi, a'a, ba su da wani ilimi dangane da haka. In yattabi'una illa zan, ba komai suke bi ba illa zanna, face zato. Wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a, shi kuwa zato baya wadatar da komai dangane da gaskiya. Shi zato, duk abin da aka gina shi akan zato da shaci faɗi da rashin tabbas, to wannan wato ba komai ba ne a cikin sha'anin gaskiya. Shine wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a fa a'rid amman tawalla an zikrina. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ka kawar da kai daga wanda ya bujire an zikirina, daga ambatanmu, ya bujire wa gaskiya, ya kangare mata, ya fanɗare mata. Walam yurid illa alhayatad dunya, wanda ba abin da yasa a gaba yake nufi illa alhayatad dunya, face rayuwar duniya. Akan duniya ya yadda ya ko ƙarya, saboda ita ce makurar iliminsu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wato Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. A cikin addu'a yake cewa Allah kar ka sanya duniya ta zanto ita ce babban burin mu, abin da muka sa a gaba, kuma kar ta zama ita ce makurar ilimin mu, ba mu san komai ba sai duniya. Shine walam yurid illa al-hayata ad-dunya zalika mablaghuhum min al-ilm inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi. Lalle Ubangijinka shine mafi sani dangane da wadda ya kauce wa hanyarsa, wa huwa a'lamu biman ihtada, kuma shine mafi sani dangane da wanda ya shirya yake kan miƙaƙƙiyar hanya. Saboda haka a farkon zancen Allah ya ce fa'a'arid, ka kawar da kai daga waɗannan, ba ka da lokacinsu, domin mutane ne wanda zato kawai suke bi, shaci faɗi kawai suke kai. Saboda haka waɗannan kar ka saurare su, waɗannan kar ka ɗaga kai ka kalle su. So duk wanda ba da ilimi yake magana ba, shaci faɗi ne kawai yake yi, wato ya ce ai mala'iku kaza ne, ai mata ne, ai kaza kaza, ai ƴaƴan wannan Wanda yake irin wannan da'awa ta ƙarya da shaci faɗi da son zuciya ba abokin tattaunawar ka ba ne. Ka kawar da kai ga barin su, ba ka da lokacin su. Haka Allah yake gawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma su a cikin waɗannan abubuwan da suke yi babu komai a gaban su illa rayuwar duniya. Sun riga sun makance, ba su yadda da lahira ba, tunda ba su yadda da aƙidar tashi bayan mutuwa ba. Shi yasa Allah ya ce walam yuridu illa al-hayatad dunya, ba wani abu da ke gaban su sai wannan rayuwar ta duniya. Zalika mablaghuhum min al-ilm, wannan shine makurar ilimin su, ba su san komai ba sai duniya. Da haka ita ce kawai a gaban su. Da haka ne ma suke cewa wato a in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'usin. To wanda bai san komai ba sai wannan duniyar ita ce a gaban sa, gani yake bayan ta ba wani gida. Wannan yaushe zaka tsaya kana bata lokaci kana tattaunawa da shi? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada. Allah ya ce
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Allah ta'ala ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, mallakar Allah ne duk abin da ke sammai da duk abin da ke kasai. Liyajzi allazina asa'u bima amilu, domin Ubangiji subhanahu wataala ya sakanta ma waɗanda suka munana daidai da abin da suka aikata, dan Allah ya musu sakayya daidai da abin da suka yi. Wa yajzi allazina ahsanu, sannan ya sakanta ma waɗanda suka kyautata bil husna da aljanna. Yana cikin sunayen aljanna shine al husna, dan Ubangiji ya musu sakayya bil husna da gidan aljanna. Allah ya ce
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
To waɗannan allazina ahsanu ɗin da aka ambata shine aka kawo badal ɗinsu, allazina yajtanibuna kaba'iral ismi, su waɗannan da suka kyautata aka ce sakamakon su shine aljanna, su ne waɗanda yajtanibuna kaba'iral ismi, suke nisantar manya-manyan ayyukan zunubi, ayyukan kaba'ira, wal fawahisha, suke kuma nisantar alfawahish, ayyuka na alfasha. Kaba'ir jam'u kabira, fawahish jam'u fahisha. To su alfahisha ko alfawahish, a fawahish wani group ne daga cikin kaba'ira waɗanda suke mafiya muni, wanda ɗabi'a ɗan adam ko ba addini yana gudun su yana da haka. In an ce kaba'ir zunub, kamar da Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala muqaddimar Kitabul Kaba'ir ya faɗi, duk wani laifi da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya narko a kansa, aka ce mai yin sa ɗan wuta ne, ko kuma an tsine masa, ko an yi fushi da shi, ko aka kira shi da azzalimi ne, ko aka kira shi da fasiki ne, to wannan shi ake cewa wato kabira, ko aka sanya haddi a kansa, aka ce wanda ya yi ga hukuncin da za a masa, to wannan shi ake cewa kabira. Su kuma fawahish suna cikin kaba'ir ɗin, amma su galibi suna da alaƙa ne da sha'awa, kamar zina, shi sa Allah kira ta da alfahisha, wala taqrabu zina innahu kana fahisha, kamar liwaɗi, atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, da abubuwan da suka yi kama da haka, irin su maɗugo da makamantansu, wannan su ake cewa fawahish, wanda ko da a ce ko da ba addini, in ka samu mutum da yake kan lafiyayyar ɗabi'a, ɗabi'arsa bata gurɓace ta jirkice ba, ko ba addini yana kyamar irin waɗannan ayyuka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahish illa lamam. To menene allamam? Malamai sun yi zantuka da yawa, wanda ya karanta tafsir na wato na al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala, jami' ɗinsa, Zai ga ya kawo maganganu da yawa na salaf, sahabbai da tabi'ai, wajen bayyana me ake nufi da allamam. Haka wanda ya karanta Ibnu Kasir zai gani, haka tafsirul Bagawi, duk zai ga maganganu da suka kawo. Amma duk in karere waɗannan zantukan, zance mafi inganci allamam su ne sagha'iruz zunub allati yulimmu bihal insan, wanda galibi mutum baya kuɓuta daga gare su. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Wato wannan sagha'iruz zunub din wanda sau da yawa wato suke aukuwa daga mutum, wanda mutum bai fiye bai cika ya iya ƙaurace musu ba, to wannan su ake kira lamam. To su bayin Allah na gari, Allah maɗaukakin sarki ya ce suna nisantar kaba'ira, suna kuma nisantar fawahish, illan lamam, sai waɗannan ƙananan wato ayyukan na laifi wanda ɗan adam tunda ba ma'asumi ba ne shi ba zai iya kauce musu ba. Saboda haka illan lamam, sai waɗannan ƙananu. To kamar me da me? Magabata sun yi ta ƙoƙarin ambatan misali game da su, kamar abin da ya shafi kallon mata ba na wuce iyaka ba. Wannan kaga ya shiga cikin abin da ya shafi allamam, kamar talazzus wani lokaci, wato da maganar su, ba wai abin da mutum ya mudawama dai ko ita sagira ce, in mutum ya dawwama a kanta to kuma tankalibu ilal kabira, ta rikide ta koma kuma kabira. Wato saboda haka sai dai kananun laifuka da ba a rasa ba shine illal lamam. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, lalle Ubangijinka mai yalwar gafara ne. Huwa a'lamu bikum, Ubangiji subhanahu wata'ala shine mafi sani dangane da haƙiƙaninku, dangane da halinku, shine huwa a'lamu bikum. Iz ansha'akum min al-ardi, yayin da ya samar da ku min al-ardi, daga ƙasa, domin tushen ɗan adam daga ƙasa aka samar da shi, shine annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Sannan shi Allah shine mafi sani game da halinku a lokacin da kuke jarirai, kuke yan tayi, fi butuni ummahatikum, a cikin uwayenku, inji Allah. Fala tuzakku anfusakum, da haka ku daina tsarkake kawunan ku, ku ɗin nan fa ba kowa ba ne, ba komai komai ba ne. Fala tuzakku anfusakum, da haka duk wani nau'i na tsarkake kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Ka dinga tsarkake kanka kana jin cewa kai ne na Allah, kai ne kintsatse, kai ne shiryayye, ka riƙa yi wa mutane kallon hadarin kaji, kana ganin su cewa bauɗaɗɗu ne ko karkatattu ne ko ɓatattu ne. Allah ya hana wannan. Sannan haka duk wani abu da zaka sa wa kanka na suna wanda yake shi yake ish'ari na wani abu na tsarkake kai, Allah ya hana. Shi yasa aka samu wata Barra, kamar yadda ya zo a cikin Musnadul Imami Ahmad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kai ku canja, domin wannan lafazin na Barra wanda yake nuna ta Allah ce ita, manzo Allah ya ce a canja. Suka ce manzo Allah, to me za mu sa mata? Ya ce sammuha Zainab, ku sa mata Zainab, ya ishe ta. To saboda haka kenan hatta a sa suna, a sa wa mutum wani suna wanda yake nuna akwai wani nau'i na tsarkake kai, manzo Allah hanawa yake a cikin hadisai. Shi yasa ma manzo Allah ya hana a sa mutum a gaba a yi ta wasa shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga wani ya saka abokinsa a gaba yana ta wasa shi, manzo Allah ya ce qata'ata unuqa sahibik, ka riga ka yanke wuyan dan uwanka, ka halaka shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan mutum ya zama ba makawa sai ya yabi dan uwansa, to sai ya ce, wannan shi ya zo a sunna, sai ya ce ahsibuhu wallahu hasibuhu wala uzakki ala Allah ahada. In sai ka yabi mutum to sai ka faɗi wannan, wane ina kyautata mai zato, Allah shi ya san hakikaninsa, amma bai tabbas wane, to ka gama mai yabo, muna kyautata mai tsammani, muna kyautata mai zato. Duk wannan a ƙarƙashin me? Fala tuzakku anfusakum, ku daina tsarkake kawunanku. To kuma yanzu a ƙarshen duniya, bayan kungiyoyi da suka bayyana, to tsarkake kai ya zama wani abu ne la shu'uri. Da yawa suna tsarkake kawunansu, wallahi ba su san tsarkake kawunansu suke ba. Da yawa suna tsarkake kawunansu, ba su san tsarkake kawunansu suke ba. Mutum ya riƙa jin cewa shi shine na Allah, shi shine kaza, ya tsame kansa, ya dinga yi wa mutane wani gani gani ko ya musu wani kallo da makamantansu, wanda duk wannan ba daidai ba ne. Kuma ni yana cikin abin da nake yaƙi da shi wannan, wani ya ware kansa ya dinga kyamar jama'a, yana da'awar kamar shi shine na Allah, shi shine shiryayye, ba daidai ba.
'Yan uwanka musulmai ka cuɗanya da su, ka kyautata musu zato, ka musu fatar alheri. Ko da kana da wata fahimta da ta sha bamban da tasu, ba dalili ne na kai ka riƙa keɓe kanka ba. Wannan keɓe kan naka da rashin cuɗanya da 'yan uwanka wani abu ne da yake nuna tazkiyatun nafs, yana nuna tsarkake kai. Kana ka ruɗu da kanka ne, kana ganin cewa kai wani na Allah ne, shi yasa kake gudun mutane. Kuma wannan ba daidai ba ne. Kana cikin abokananka, tare ka tashi da su, tare kuka faro rayuwarku. Yanzu kai saboda kawai ka zo ka fahimci wata da'awa, sai ka dinga musu wani kallon hadarin kaji. In ka su kana wani kyamar su, kana wani gudun su, kana musu kallon wasu ƴan iskar gari ne, ko wasu batattu ne, ko wasu abin nan ne, har su ma su gane haka tare da kai, su gane cewa gudun su kake. Yanzu kai kana ganin cewa linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Yanzu kai kana ganin cewa kai yanzu ba sa'an su ba ne, kai ka zama kintsatse shiryayye, da haka yanzu kai ka fita daga sabgar su, ka fita daga cikin su. Wannan duk ba daidai ba ne. Ka ci gaba da mu'amalantar su. Kazalika kuntum min qablu, da can kai ma ya haka kake. In wani abu kake tutiyar ka gane, ai kai ma da baka gane ba. Sai da haka sai ka matsa kusa da su, ka kyautata mu'amala da su, ka kyautata alaka da su. Wala'in musulmi ga musulmi su gani a tattare da kai. To kila wannan sai ya zama silar da zaka musu da'awa ma su fahimci abin da kake kai. Amma ka tare, ka koma gefe, kana magana ma kana wani kalkala, kana wani abin nan, wani gani gani a mutane. Wallahi duk wani abu ne da za a ga kowa ya zo cikin abokai, kai ka keɓe kanka, wai kai Ustaz ne, kai kai ne na Allah, kai kai ne kaza. Wannan duk yana cikin abin da ban yarda da shi ba, don ina fassara shi ya shiga cikin tazkiyatun nafs. Kuma wannan tazkiyatun nafs din ne har ya kai hatta akan abin da ya shafi maslahar musulmi ma, wai sai ka rinda cewa wai kai kai ne Ahlus sunna, da haka kai ba abin da zai haɗa ka da wani dan bid'a. Saboda haka ka ja ka keɓe, kana gudun jama'a. Ya za su yi su fahimci saƙon da kake ɗauke da shi? Ya za su yi su gane ka? Ya za su yi su fahimce ka? Annabi ba cewa ya bashiru wala tunaffiru. Amma yanzu ka ga yanda wasu suke da kaushin mu'amala a unguwarsu, kowa shakkar su yake, kowa tsoron su yake. Wani sai ya fito daga farkon layin su har ƙarshe bai yi magana da kowa ba. Ha kawai mutum ya yanka wa kansa tikitin rigima da jama'a, kuma wai ya ɗauka cewa wannan ɗin wai sunna ne. Daga ƙarshe sai ya zo yana cewa ai maƙiya sunna ne, ai wa'annan mutanen sun yi nisa, ai kaza kaza. Kuma duk shi ya buɗe ƙofa, duk shi ya buɗe ƙofa. Ko kuma ka samu galibin waɗanda suke wannan, in karatun ne, karatun su bai je ko ina ba, ba abin da ya fahimta. Wannan kyamar da renin da wannan jiji da kan da tsarkake kan shine kawai sunnar a wajensa. To saboda haka wannan ba daidai ba ne, dole mu gaya wa mutane gaskiya. Akwai wani ɗalibinmu, na sha faɗi, ya gayyace mu muka je walima unguwarsu a ƙarƙashin cibiyar Ali ibn Abi Talib. Tun da muka je, da na gani nake gaya ma Malam Awal lokacin ce, kaga irin wa'annan su suke haɗa mu fa rigima da jama'a. Yanzu wannan wakilinmu ne a unguwar nan, duk abin da yayi to mu ma haka za a fassara mu, tun da shi ɗalibinmu ne. Tun da na ga yadda yake sallah kawai na ce wannan, wallahi tallahi, na ce to wannan ya za a yi a fahimce shi? In ka je wajen wa'azin, wallahi anguwa ce mai jama'a, amma na rantse da Allah ba mutum 10 yan anguwar da suka zo suka zauna, saboda ba su alaka da su, ba su alaka da su. Sai ka ga mutum yana wani zaman doya da manja da yan anguwarsu, ba kuma komai ba saboda ya ja jiki, ya fita daga cikinsu, yana yi musu wani kallo. To su ma duk abin da ya dangance shi, su ma ba za su yadda su matso ba. Kuma a ƙarshe sai ya yanke musu hukunci cewa wai ba sa son addini, ko ba sa son sunna, ko suna gaba. Kuma shi da shi suke rigima, ba da sunna ba. Idan wani ya zo ya kyautata musu, ya mu'amalance su, ya musu kyakkyawa, nuna musu kyakkyawar ɗabi'a, sai kaga sun karɓe shi hannu biyu. Ashe ba sunna suke rigima da ita ba, kaushin halin wancan suke faɗa da shi. Ya kasa bambance tsakanin sunnar Annabi da kaushin halinsa, duk ya haɗe su, ya ɗauka abu guda ne. To duk wannan yana cikin abin da ya kamata, wannan tazkiyatun nafs din. Wallahi wani hatta a danginsa ya kaga baya ga maciji da kowa, saboda yadda a danginsa ma ya ware kansa, shi ne kawai ya samu shari'a, ya fahimta, ya gane, ba ruwansa da kowa. Da ka ja da shi sai ya ce da sunnar Annabi kake ja, ai baya son sunnar Annabi. To kuma wani in yana jin haushinka da gangan ma sai ya fakaici waye malamin naka, sai yana sukar malamin, ko ba haka ba? Shi yanzu ba da malamin yake da matsala ba, da kai yake da matsala. In wata ƙungiya kake, wallahi bai da matsala da ƙungiyar, amma yanzu kai tun da baka zama ambassador na gari ba, Baka zama jakadan ƙwarai ba. To saboda haka kai ka haɗa shi rigima da ƙungiyar, sai ya ɗauka cewa kawai ƙungiyar ce ta koya maka wannan. To tunda haka ne, ƙungiyar ma gaba ɗayanta bari a yi condemning ɗinta. Yana da kyau matasa su fahimci wannan. Ka fahimto wani abu, in ka zo ba ƙoƙari za ka yi ƙarfi da yaji sai ka ware kanka, sai ka keɓance, sai ka shiga rigima da mutane ba. A ka yi ƙoƙarin wannan alherin da ka gane, ka fahimta, ka mu'amalance su, ka raɓe su, kar ka nuna musu ƙyama. Wala'in musulmi da musulmi fa tabbatacce ne. In dai maganar musulunci tana nan, to wala'in musulunci yana nan. Ma'ana ka jibince su, ka kaunace su, ka kyautata mu'amala da su, ka musu sallama, in wani abu ya taso sun gayyace ka, ka amsa. Duk wannan yana cikin wala'in musulmi ga musulmi. Wani bai da lafiya, ka je ka gaishe shi. Wani ya rasu, a ganka dubu dubu. Wannan mutane sai su fahimci cewa kai mutumin ƙwarai ne, kai musulmin kirki ne. Da haka lokacin da ka zo da wani abu, mutane sai su fahimce ka. In wani abu ka gayyato na wa'azi, ka bi su cikin mutuntawa da karramawa, ka ce musu, to mun dan gayyato wa'azi don a zo a tunatar da mu, a nuna mana daidai da ba daidai ba. Don haka muna gayyatar ku a matsayin mu ɗan anguwa, abin namu ne, mu aka kawowa. Sai kaga kowa ya zo, dattawa duk sun zo sun haɗu. Amma kawai sai dai su ga ka zo ka ranga lasifika, an sa karatu, kana wani shan kamshi, kana wani kukumbura, kana zare ido, ka shiga ka fita, baka gayyaci kowa ba, baka gaya kowa, duk kowa ba wanda zai saurare ka. Ga wannan sabba su ce ta yar kaza, shikenan. An gane ko ba gane ba? To fala tuzakku anfusakum, inda Allah, ku daina tsarkake kawunan ku, huwa a'lamu biman ittaqa. Mutane da yawa da kuke gani, wallahi abin da kuke kai na da'awa ko abin da kuke kira gare shi na da'awa, wallahi ba su da matsala da shi, da ku suke da matsala, da ku suke da matsala. In ka je ka gyara matsala tsakaninka da su, wallahi tallahi za su fahimci saƙon da kake ɗauke da shi. Amma idan baka kyautata mu'amala da su, ka nuna musu wala'in musulmi ga musulmi ba, yadda kake mu'amalantar wanda kake ganin kai da su kun zo kuna da fahimta iri ɗaya, su ma da za ka yi makamancin haka za su fahimce ka. Yau da gobe ita gaskiya ya fili take. Wani zai yana zoraya kamar bai gane ba, amma ya gane. Rana a tsaka sai kaga kuma ya nuna maka cewa ai fa ya fahimta, shi ma yanzu ya zo a tafi da shi. To saboda haka Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Shi Allah shine mafi sani biman ittaqa, da wanda ya takawa. Wanda duk yake tsoron Allah, shi na Allah ne. Allah shine mafi sanin masu jin tsoronsa. Don haka ba wai sai ka yi wani wata barazana ko ka yi wani keɓancewa ko ka ware ko kana wani kallon hadarin kaji. Wannan fa in kai ba mai tsoron Allah ba ne, ba zai mai da kai na Allah ba fa. Allah yana nan yana kallon ka fa a yadda kake fa. In kai na Allah ne kuma, duk yanda ka mai da kanka ba kowan kowa ba, Allah ya san kai nasa ne. Shine fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Saboda haka duk wani nau'i na tsarkake kai, kai musulmin kirki, kai ƙoƙari ka nisance shi. Duk wani nau'i na tsarkake kai, kamar yadda na faɗi bara cewa haka ji wani yana cewa shi yana tausayin wani. To kai yaushe ka gama da taka matsala kake jin tausayin wani? Kai ya nuna maka makomarka ne, ka ga inda zaka koma, hadda zaka je kana jin ai kai ka ji tausayin kanka tukunna. In dai ka san Allah, to tausayin kanka zaka ji. Ba magana waƙa ce kana tausayin wani ba. Allah ta'ala ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ya ce
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى.
Allah ta'ala ya ce a fara'aita allazi tawalla, shin kana da labarin wannan tawalla da ya juya baya? Ko a fara'aita allazi tawalla, ba ni labarin wannan da ya juya baya, wa a'ata qalilan, ya ba da kaɗan, wa akda, ya riƙe sauran. A indahu ilmul gaibi, shin ya san gaibi ne? Fa huwa yara, balle ya ce wato a ya leƙa ya hango gaibu, don haka wannan abin da yake yi yana yin sa ne a ƙarƙashin abin da ya sani na gaibi. To waɗannan zubin ayoyin kusan har zuwa can ƙarshen sura martani ne ga wani cikin kafirai wanda malaman tafsiri suke saɓani. Wasu suka ce Asi bin Wa'il ne, wasu suka ce Walid bin al-Mughira ne. Haka dai aka yi zantuka daban-daban.
Wajen fayyace wane ne waɗannan ayoyin suke magana da shi da aka ce a fara'aitan lazi tawalla wa a'ata qalilan wa akda a indahu ilmul ghaibi fa huwa yara, cewa ɗaya daga cikin manya-manyan kafirai ya so ya karkata ko ya karkata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko dai Asi ibn Wa'il ko kuma shi Al-Walid ibn al-Mughira, ya yi maganganu waɗanda suke nuna cewa lallai ya karkata ga manzon Allah, ya fahimci gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake kira zuwa gare ta. To su sauran kafirai sai suka abin nan ɗinsa, sai suka aibata shi, suka watsar da shi, suka mai da shi saniyar ware, cewa matuƙar bai juya baya, bai yi wasu maganganu wadda suka warware waɗancan da yake yi akan manzon Allah ba, to lalle ko shakka babu zai haɗu da fushinsu, za su masa yaji, za su kaurace masa, sai ya rena kansa. Shi kuma tunda ba a nufe shi da shiriya ba, ba a nufe shi da alheri ba, sai ya zaɓi ci gaba da zama da su akan musulunci. Saboda haka ya juya baya. Waccar karkatar da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya juya baya, shine a fara'aitan lazi tawalla, ya juya baya, wa a'ata qalilan wa akda. To ina ma'anar ya ba da kaɗan ya riƙe sauran? Wato a har an sa mai tukuici cewa idan ya juya baya ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ɗaya daga cikin manya-manyan a kafirai, ko Abu Jahal ko waninsa ko Abu Sufyan ibn Harb a wancan lokacin, ya nuna cewa ma zai bashi wani tukuici na musamman. To bayan kuma ya juya baya ya bar manzon Allah din, shi wanda ya yi alkawarin zai bashi tukuicin, a aba kalilan, sai ya bashi ɗan kaɗan daga alkawarin da ya yi, wa aka da ya riƙe sauran ya hana shi. Saboda haka Allah ta'ala ya ce a inda hu ilmul ghaib. Yanzu shi baƙaƙen maganganun da ya gaya wa manzon Allah cewa ya gane alkur'anin ba wahayi ba ne, ai magana ce ta mutum, ai kaza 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 kaza, ai maganganu na batanci. Shin wannan abin da ya faɗa yana da sanin gaibi ne? Allan gaibi ya leƙa ya gano waɗannan kalmomin na shaci faɗi da yarfe da ɓatanci da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama? Ma'ana ba ɗan ƙaunar Allah ce.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى؟
Ko ba a bashi labarin abin da ke cikin takaddun Musa ba? Littafin Attaura kenan da aka bawa, ba shi da labarin abin da ke cikin takaddun Annabi Musa na bayani da bisharar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce.
وإبراهيم الذي وفى.
Da kuma Annabi Ibrahim, abin da ke cikin takaddun Annabi Ibrahim, allazi waffa, wanda ya cika dukkan alkawarin da ke tsakaninsa da Allah. Na.
ألا تزر وازرة وزر أخرى. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. وأن سعيه سوف يرى.
Dukkan waɗannan takaddu sun yi ittifaki akan Allah taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba za ta taɓa ɗaukan laifin wata rai ba. Kowa kowa zai ɗauki nasa kayan ne, ba wanda za a ɗora mai zunubin wani. Shine Allah taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani, kuma mutum bai da komai na lada da zai samu illa ma sa'a, face abin da ya aikata da kansa. Wa anna sa'ayahu, kuma dukkan ayyukan da ya aikata ɗin nan, saufa yura, da sannu za a nuna mai kayansa a gaban Allah ranar alkiyama. Na.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Sannan a yi masa sakayya mafi cikar sakayya, a mai sakayya kan abin da ya aikata ɗin nan mafi cikar sakamako, shine jaza al-aufa. To wannan ayar wa laysa lil insani illa ma sa'a, ƙarƙashin ta ne malamai suka tattauna akan jawazu ihda'is sawabi lil mayyit, halaccin ka iya kyautar da ladan wani aiki da ka aikata ga mamaci. An gane menene halaccin haka? Kun san malamai sun yi zantuka guda biyu, wanda Albani ya tattauna wannan matsalar a cikin Ahkamul Jana'iz. Menene hukuncin kai ihda'us sawabi lil mayyit, ka aikata wani aiki, wato a kai sadaka, ka ce Allah a ba da ladan a wani, An gane? Ka yi umra ka ce ka yi mawani, ka yi wani abun alheri ka ce Allah ladan ya kai ga wani. Menene halaccin wannan? Wasu malamai suka ce baya halatta, saboda Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Haka wannan in kai ma ka bata lokacinka, kai za a ba wa lada ba shi ba. To amma dukkan malaman kuma sun haɗu akan cewa idan mutum ya yi ihda'us sawabi liwalidayhi aw ahadi walidayhi ya halatta. Wato mutum ya yi wani aiki ya ce Allah kai ladan ga mahaifina ko ga mahaifiyata, wannan babu laifi. Li'anna waladal insani min kasabihi wa sa'ihi, domin ai ɗan da mutum ya haifa yana cikin aikin da mutum ya yi. Don haka da aka ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba abin da zai tabbata ga mutum na lada sai abin da ya aikata shi da kansa. To ai ɗanka yana cikin abin da ka aikata. Saboda haka in yi wani aiki ce ya baka ladan ya bayi, an fahimta, duk sun haɗu akan wannan. To Sheikh Usaimin rahimahullahu tabaraka wa ta'ala a cikin fatawarsa, fatawal Haramil Makki, an mai tambaya akan wannan matsalar. Haka kuma Allajnar Da'ima an musu fatawa akan wannan matsalar, wanda suka rinjayar da wannan ya halatta. Ina jin an fahimta, kuma bai ci karo da wannan ayar wa an laysa lil insani illa ma sa'a ba. Wato ya halatta ka kai wani abu na lada ka ce ladan ya je ga wani ko da ba shi ya haife ka ba. Amma a sani cewa mamaci, har wanda ya haife ka, abin da aka fi so daga gare ka ka masa shine addu'a. Da haka ne ma manzo Allah ya ce awwaladin salihin, ya ce ya du'u lahu, bai ce ya amalu a amalan saliha lahu ba, a ya ce ya du'u lahu. Saboda haka shi mamaci addu'a ya fi buƙata. Da haka in dai son kake ka taimake shi, kar ka ce wai dole sai dai kai mai sadaka ko ka mai kaza ko kaza. An fi buƙatar ka yawaita yi masa addu'a, ka riƙa ware lokuta na musamman a cikin addu'o'inka ka ringa yi masa. Ko ka je inda kabarinsa yake ko baka je ba, ko ina kake, kai masa addu'a, za ta isa gare shi. Wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Allah ya ce
وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى.
Wa anna ila rabbikal muntaha, kuma zuwa ga Ubangijinka ne matuƙa take. Kowa can zai je ya tuƙe, kowa can ne matuƙarsa, ba wanda zai wuce kuma ba wanda zai roƙe. Wa annahu huwa abhaka wa abka, kuma shi Allah ɗin nan haka ne ko? Shine abhaka, shi ke sa dariya, wa abka kuma shi ke sa kuka. Duk wanda ya dariya Allah ne ya sa shi, duk wanda ya yi kuka Allah ne ya sa shi. Shi yasa kuma a sunnar sa wani lokacin kana dariya, wani lokacin kana kuka. Idan Allah ya sa ka dariya, ba wanda ya sai sa ka kuka. In Allah ya sa ka kuka, ba wanda ya sai sa ka dariya. Da haka Allah ya ce wa annahu huwa abhaka wa abka na.
وأنه هو أمات وأحيا.
Kuma shi Allah shine amata, shine mai kashewa, wa ahaya, kuma shi ke rayawa. Duk wanda kaga ya mutu Allah ya kashe shi, kwanansa ne ya kare. Duk wanda kaga ya rayu Allah ne ya rayar da shi, shine yuhyi wa yumiit. Allah ya ce
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
Allah ya ce wa annahu, kuma shi Allah shine wanda kalakar zaujaini, ya halicci nau'i biyu na halitta, azzakara wal unsa, mace da namiji. Daga me ya halicce su? Min nutfatin, daga ɗigon mani, iza tumna, yayin da ake harba shi a cikin mahaifa, ko yayin da ake wato samar da shi a cikin mahaifa, shine wato min nutfatin iza tumna na.
وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى.
Wa anna alaihi nash'atal ukhra, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala gare shi ne samar da halitta karo na daban yake. Shine ya ɗaukar wa kansa cewa zai sake samar da halitta ko tayar da halitta an nash'atal ukhra, a wani karo na daban, wato halitta ta daban. Shine bayan halitta ta mutu, Ubangiji ya ɗaukar wa kansa cewa sai ya dawo da ita, subhanahu wa ta'ala. Wa annahu huwa agna, kuma shi Allah shine agna, ya wadatar, wadata ta zahiri, Wa aqna, kuma shine ya ba da wadatar zuci. Wanda ka gan shi da wadata ta kuɗi ta zahiri, Allah ya wadata shi. Wanda kuma babu kuɗin aka bashi wadatar zuci, Allah ne ya bashi. Da aka ya raba halittu gida biyu, wanda zai bauɗe ya bijire in ba an bashi kuɗin ba sai a bashi. Dan wani da ka gan shi da kuɗi, inda ba dan an bashi kuɗin ba, to Allah kaɗai ya san tsiyar da zai yi a bayan ƙasa. To sai a bashi kuɗin dan mutane su zauna lafiya. Wanda kuma aka san cewa zai yi haƙuri, shi kuma sai a bashi wadatar zuci dan shi kuma ya zauna lafiya. Ina jin kun bayyanta. Da kuɗin aka bashi kuma, to da Allah kaɗai ya san tsiyar da zai. Shine agna wa aqna ke. Allah ya ce.
وأنه هو رب الشعرى.
Kuma shi Allah shine rabbu shi'ra, ubangijin tauraron shi'ira. Tauraron shi'ira tauraro ne wanda wasu mutane suke bauta masa a jahiliya. Shine Allah ya tabbatar a nan cewa shi kansa shi'ira din Allah ne ubangijinsa. Shi kansa shi'ira shi ma Allah yake bautawa. Da haka wanda ya riƙe shi'ira ya canki iska kenan, ya dawo ya koma ga Allah kawai shi. Allah ya ce.
وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa annahu, kuma lalle shi Allah shine wadda ahalaka adamin ula, ya halakar da adawan farko, wa samuda, da kuma samudawa, fama abuka, Allah bai bar ko ɗaya daga cikin su ba, gaba ɗayan su Allah madaukakin sarki ya halakar da su. Shine wa samuda fama abuka wa qauma nuhin min qablu, haka kuma mutanen annabi Nuhu gabanin waɗannan, domin sun shuɗe kafin waɗannan. Innahum, lalle su mutanen annabi Nuhu, kanu, sun kasance, azlama, su suka fi girman zalunci, wa adga, su suka fi shishigi da wuce iyaka. Domin annabin su annabi Nuhu ya yi shekara 900, fa labisa fihim alfa sanatin illa 50 aman, amma ba su imani ba. Ya yi shekara 950 da awa yake musu, yana musu wa'azi, amma saboda tsabar zaluncin su da kangarewarsu ba su ba da gaskiya ba. Shine Allah ya ce innahum kanu hum azlama wa adgha. Allah ya ce.
والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا.
Wal mu'tafikata, haka kuma waɗannan da aka jirkitar da su, ahawa, Allah shine ya halakar da su, Allah shine ya kifar da su. To su wane ne kenan waɗanda aka jirkita su aka kifa su? Su ne mutanen annabi Lutu alaihi salam, su ne wal mu'tafikata. Haka wannan garin da aka kifar da shi aka jirkitar da shi, ahawa, su ma Allah ne ya kifar da su ya halakar da su. Fagashaha ma gasha, sai abin da ya rufe su na azaba, abin da ya lulluɓe su na bala'i da masifa ya lulluɓe su, in ji Allah. Allah ya ce.
فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة. ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Allah ta'ala ya ce fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara, da wacce kake jayayya daga ni'imomin Ubangijinka, in ji Allah. Haza nazirun, wannan gargaɗi ne, minan nuzurul ula, daga gargaɗin mutanen farko. Wannan wani gargaɗi ne wanda dukkan annabawa tun daga na farkon su sun yi shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce azifatil azifa, mai matsowa ta matso, mai kusantowa ta kusanto, ita ce alkiyama. Laisa laha min dunillahi kashifa, wallahi ba wanda ya isa yayi maka bala'in ta in ba Allah ba. Allah kawai shi zai iya kare ka daga bala'in alkiyama. Da haka kawai ka koma ga Allah. Afa min hadha hadisi ta'jabun, yanzu dangane da wannan zancen ne kuke mamaki? Wa tabhakuna wa la tabkun, kuke kyalkyala dariya ba ku yin kuka.
wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Ya zo cikin Sahihul Bukhari, wato daga Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara musu yadda, cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana gefen Ka'aba, ga manya-manyan kafirai nan suna zazzaune wato a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To lokacin da aka saukar da waɗannan ayoyi, afamin hadhal hadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun, kuna kyalkyala dariya ba ku yin kuka, wa antum samidun, alhalu kuna jin ƙiri-ƙiri ga abin da ake karanta muku, amma kuna wargi kuna wasan ku, fasjudu lillahi wa'budu, ku yi sujjada ga Allah ku bauta masa. Sai manzo Allah ya faɗi yayi sujjada. To da haka duk wanda suke wajen su ma sai suka yi sujjada. Sai na Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai wani mutum ya ƙi yin sujjada, yana zaune, kowa ya yi sujjada, sai ya ɗebi ƙasa sai ya saka a goshinsa. Sai na Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan girman kan da yake sujjada, da yawan waɗannan kafiran da suka yi sujjada daga baya duka Allah ya musu tawfiki sun shiga musulunci. Amma wannan da ya ƙi yin sujjada, ya ce na gan shi cikin matattu, cikin gawawwakin kafiran da aka kashe ranar yaƙin Badar. Ma'ana ba a yi masa taufiki ga shiga musulunci ba saboda wannan girman kai ne. Saboda haka a wannan shine ƙarshen Suratul Najmi. Kuma Suratul Najmi ita ce sura ta farko da aka fara saukar da sujjada a cikinta. Saboda haka kenan kaga abin da yake cikin littattafan fiqh cewa ba a yin sujjada a mufassal, wannan bai inganta ba. Domin gashi karar ya zo cikin Sahihul Bukhari, an tabbatar da Suratul Najmi manzon Allah ya karanta ta yayi sujjada. To kaga kai yaushe ne zaka zauna kuma a karanta ta a zo ƙarshen ta baka yi sujjada ba? Saboda haka wannan yana cikin mawadi'us sujudi, kamar yanda a hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, annabi da ya zo da Qur'ani da kansa yayi sujjada a wannan wajen. Saboda haka ashe kenan waje ne na yin, yana cikin manya-manyan wurare ne na yin sujjada, sabanin abin da wasu daga cikin malaman fiqh suka yi da'awa. A lokaci yayi, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Kuma gobe insha Allah za mu ɗan yi ƙoƙari mu fara da wuri a gobe Asabar, saboda gobe ne za mu rufe. Saboda haka za mu iya bakin ƙoƙarin mu bi iznillahi ta'ala wajen mu ga mun fara da wuri. Za mu dage mu fara kamar 8:30 insha Allah, saboda muna so Suratul Qamar gaba ɗayan ta mu fassara ta. Gane, muna son mu fassara Suratul Qamar gaba ɗaya don ya zanto shekara mai zuwa in Allah ya ara mana a tsawon rai, sai mu tashi daga farkon Suratul Rahman. Saboda haka insha Allah tabaraka wa ta'ala wannan shine abin da za mu yi gobe. Kuma bayan mun fassara Suratul Qamar gobe da izinin Allah, kuma shikenan an rufe tafsiri, sai Allah ya kai mu baɗi. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Ko wani bayani ne, dakta? Na to masha Allah. To akwai da yawa wanda suke neman addu'o'i, akwai mara lafiya wanda yake roƙon a sashi a cikin addu'a, ko kuma wanda suke mabukata da yawa wanda su ma suna neman a sa su a cikin addu'a. Na eh.
Sannan kuma akwai shi estimate da kace a kawo, kuma ba mu sani ba sun kawo ko ba su kawo.
Na to sai gobe an zo, ina ganin in ya so sai a yi ƙoƙari duka a tattara a ga abin nan din da aka samu. Magin ma dama an ce a ɗaɗɗaura shi zai fi. Na'am, akwai fom na agaji, har yanzu ana ci gaba da wannan ɗinsa. Sannan kuma akwai fom na wancan ta'awun ɗin kamar yadda jiya muka yi bayani. Kuma wani abu wanda na faɗa jiya ina ƙara maimaita shi, yan uwa a yi haƙuri da Allah, a yi haƙuri, yanzu za mu yi addu'a. Wani abu da na faɗi wanda nake sake maimaita shi, wanda ya kamata tun farko a sani cewa wannan tsari na ta'awun da muka kawo, wato don taimakon Muslim umma akan cimma waɗannan manufofi nata, musamman manufofinta guda uku wanda akai aka gina ta kuma a ƙarƙashin su ta yi rajista. Wayannan manufofi, wato ko in ce wannan taimako, taimako ne na al'ummar musulmi gaba ɗaya. Mu duk wani musulmi namu ne, kuma shirye muke in mun samu yadda za mu taimake shi, mu taimake shi. Saboda haka amma a sani cewa wato dole kuma mu fifita, dole mu fifita waɗanda suke sun ba da gudumawa akan wasunsu.
Waɗanda suka ba da guduma, misali da za a ce muna da bakan da za mu taimaka wa mutane biyar, sai ya zama wato mutum 10 sun kawo ɗalab, mutum 10 sun zo suna nema, mu kuma mutum biyar za mu iya bawa. Misali, kaddara a ce zawarawa ne, to amma guda biyar daga cikin zawarawan nan guda 10 da suke nema, misali mazajensu sun taɓa kasancewa membobi a Muslim Umma wanda suke ba da gudumawa. To wannan kai tsaye ya yi qualifying ɗinsu. Ina jin kun fahimta. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma haka yayi, dan haka koyi muka yi da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma sahabbai wanda da su aka gina musulunci suka ba da gudumawa, waɗannan suna da falala ta musamman, kuma Allah ma bai haɗe su da sauran ba. Ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu, sai ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Da haka mu ma kowane musulmi muna masa fatar alheri, amma wanda ya ba da gudumawa kuma yana da wata falala ta musamman. Saboda haka, dan haka dai muke sake kira ga duk wanda ya je gani zai yi, to yana da kyau ya cika form ɗin. Akwai wanda dama suna yi, amma kuma yanzu an fito da tsarin form, to su cika sai su ɗora a kai. Shi form ɗin shi ma yana da alherinsa kuma yana da alfanunsa, domin wani record ne wanda ba zai taɓa bata ba har abada, insha Allah ta'ala. Da haka muna addu'a Allah ya taimaki dukkan masu taimakawa. Kuma wannan kayan marayun da Allah su ma sai a yi arranging ɗinsu. Kun ga gobe ne rufewa, duk da cewa ba sharaɗi ne komai sai mun yi shi ba gobe, amma dai muhimman abubuwa da yawa ya kamata gobe a ce an gaggabatar da su. Saboda haka shi ma wannan kayan tunda suna nan a kasa, duk ya kamata a ce an yi shirye-shiryen da suka kamata, ko ba mu bayar gaba ɗaya ba dai mu ba da wani ɓangare duka a goben, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Shi kuma ziyarar prison, kamar da muka sanar dama, har ma sun riga sun ba mu rana, kayayyakin da suke kasa ana ta ƙoƙarin yin arrangement ɗinsu, insha Allah ta'ala. Kuma idan aka gama kallon kayan, za a ga menene za a iya karawa ko menene abin da yake buƙatar a karo daga kasuwa don ya zama ya ba da yadda ake buƙata. Su ma kuma muna ci gaba da tattaunawa da su hatta akan abin da ya shafi fansa. Aka je irin wannan ziyarar, akan fansar wani ko wasu daga cikin waɗanda suke tsare a gidan yari, wanda case ɗinsu ba ƙazami ba ne, ba wani abu ne na ta'addanci ba, ga wanda suna buƙatar a taimake su, kawai wani abu ne dai na ƙaddara ya faɗa musu, kuma ake neman wasu kuɗaɗe don su samu 'yanci. To akan ƙoƙarin a 'yanta irin waɗannan. Saboda haka ko bara ma mun 'yanta irin waɗannan, kuma banan ma a shirye muke mu samu irin wannan mu 'yanta. To muna ci gaba da magana da su akan haka. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asirin duniya da lahira. Kuma gobe da safe insha Allah za mu rufe tafsirin mu na safe shi ma da muke gabatarwa a nan ƙofar mai martaba marigayi Alhaji Muhammad Atiyaye, mai martaba mai Potiskum kenan. Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Saboda haka shi ma wannan tafsiri insha Allah gobe ne za mu rufe shi. Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.